Aka ce verifying URL ko kuma check URL. Akwai so tari akwai wanda suke turo maka URL, za ka gani URL ne na Telegram da dai sauransu, amma dai wannan URL ɗin an haɗa su da wannan ne da cyber kamar ta hacking haka, wanda idan har ka shige sa to zai ɗauki wani bayani ne daga cikin bayanan ka ya tura, in ma hotunan ka ko audio naka ko kuma contact ɗinka, kai tsaye zai ɗauka ya tura. To wannan application na sunansa verifying URL. Wannan application ɗin to zai rinƙa maka verifying na URL. Idan har URL ya kasance bai dace ba a shige sa, to kai tsaye zai dakatar da wannan URL ɗin, zai hana ka shiga URL ko kuma application, zai hana ka shiga. Akwai riski, zai hana ka kai copy, zai hana ka kuma sannan ka shiga ta manual da dai sauransu. Zai duba gani in dai har website ya kasance babu SSL certificate, to kai tsaye ba zai bari wannan application ɗin ka shiga cikin sa ba. Kai tsaye zaka iya yin login na cikin wannan application ɗin ta nan wajen. Da zarar mun shiga verify na Gmail ɗinmu, to kai tsaye za mu samu damar shiga. Duk da cewa wannan application ɗin bai shiga ba, to gashi nan sunansa verifying URL. Za mu kawo muku wasu application ɗin dama irin sa wanda sun ma irin amfani ɗaya suke, kuma sannan za ku iya amfani da su. Har kuma ta dan uwa ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin kasancewa dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Har kuma ta danna alamar like idan wannan bidiyon ya buge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaban.